Ku wasa da wannan sirrin.
Idan mutum za ku yi faɗa da shi, idan ya taso kanka, ka tabbata idan ya zo zai dake ka.
Wannan sirri ne mai amfani. Zai taimake ku, zai taimake ku fiye da yadda kuke tsammani.
Ko kuma idan wani na bin ka bashi, kaga ya taso zai ma wulakanci, ko kuma idan wani ma'aikaci kana tafiya da mota kai kuskure sai ya taso zai dake ka kai tsaye, ko kuma idan malamin ka ne a makaranta yana koyar da kai karatu kuka sami misunderstanding ya taso zai dake ka, ko mahaifinka ne kai ma laifi ya taso zai dake ka, wannan za ka yi sirrin nan kun kun ne, ba ba guru ba laya. In ka yi shi take a gurin zai yi. Wallahi idan kai zai yi, alfarman manzan Allah. Amma duk mutumin da bai sharing ɗin bidiyon nan ba, ma'ana al'umma bai tura musu karɓan bashi ba, kawai yana tasowa wannan mutumin zai dake ka, sai ka ce bismillah ya Allahu, sai ka riƙe hannun haka. Kaga haka inda ne haka za ka yi bismillah ya Allahu, sai ka riƙe hannun haka, ko ya gani ko bai gani ba, a haka makarin wannan kawai ka saki. Kana saki fa zai zaka sha gabza. Amma wallahi in dai kai haka ba za ka da ba. Duk bala'in da za a yi aka zo za a tsaya a gaban ka, ba za ka da ba, alfarman manzon Allah. Na ba ku dalilin annabi. Duk wanda ya sharing ya amfana da al'umma manzon Allah, shi ma Allah ƙara turo mai da alkhairai. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Halifa ke magana. Wallahi dan uwana, in ka jaraba wannan sirrin zaka ce Halifa ya kai dan bala'i. Wallahi in dai ka jaraba shi ba. A kuma sirrin akwai wanda ake yi na haka din, shi kuma a kalli hadari a cikin wannan ƙofar, a yi magana ciki, ka tofa ka ce yayi nan wajen, wallahi hadarin ba zai ruwa ba, alfarman manzon Allah. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, masoya annabi. Ai sharing dan al'umman manzon Allah ta karu. Allah ya bamu da sayyidina Rasulullah. Halifa ke magana. Zaka iya tsayawa ka saurara in ka ga dama, amfanin ka ne. In ba ka ga dama ba, can matsalar ka ne. Sannan in ka ji abin da zan ba da, in dai baka da bakin ciki, zaka yi wa al'umma sharing dan kowa ya karu. Wannan sirri ne wanda ake yin shi a gurin ake gwadawa, amma da izinin Allah. A ƙare min kallo, za ka yi ma Halifa addu'a insha Allah. A yi wa annabi salati, a yi wa annabi salati, a yi wa annabi salati. Wannan icen da kuke gani a bayana shine icen dinya. Dinya kenan ko? A gurin ake yi, a gurin ake gwadawa. Malam, ana tafiya kowace rana, kowane lokaci, sai ka sari iccen dinya. Idan ka sari iccen dinya, za ka ɗan jira, ko ka balle shi, za ka ɗan jira ko su ruwa da yake ɗan fitowa da su. Za ka sa hannunka hakan ƙasa, sai ka lakuta wa bakin ka, sai ka kuskurawa, sai ka ƙara ɗebowa, ka lakuta kuskura, ka ƙara ɗebowa, ka lakuta kuskura. A gurin ake gwadawa su uku nan. Kai ka ɗaga waya ka kira wani mutum. In dai ya ɗaga waya, ka ce mai da Allah kana so ya baka kaza. Idan kana so ya baka rance, yana taima yawo da hankali, ko kuma idan wata magana ce ake son wannan maganar ta mutu, to ka kira wani mutum ka ce da Allah kaza kake sanya maka. Billahi lazi, ko asiri yake badawa, idan kai wannan sai ya ci shi da izinin Allah. A take a gurin zai yi accepting din abin da kake so in Allah ya yarda. Dinya irin bakan nan, zaka ji ana cewa wani na shan dinya, wani na da bakin baki, za ga kamar kanya take. To duk wanda ya ɗauki wannan ya sha, in Allah ya da alfarman manzon Allah zai kira. Amma dan Allah jama'a, kada a yi da niyyar zalunci, kuma kada a yi da niyyar damfara ko cuta. Ina muku fatan alkhairi. Fa'idoji zan ci gaba da bayarwa kamar yadda Allah sanar da zan ci gaba da baku. Wallahi ina da fa'ida ta fi ƙwaya 200 wanda ban bayar ba. Shi yasa bana ba da sirri in ba an matsa min ba in dawo in maimaita shi. Sai kuma wannan itatuwan na kanya. Kanya, duk mutumin da ke kashi yana zubar da jini, mutumin da ba su ya matsa masa, dan Kano makina, to ya ciri kanya wadda bata nuna ba. Yanzu ana samun ta, sai ka sa a bakin ka riƙa tauna. In Allah ya yarda, Allah zai raba ka da wannan matsalar. Ko da kana fama da zubar da jini da sauransu, in Allah da Allah zai raba ka da wannan matsalar. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi ma Halifa addu'a. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, masoya manzan Allah. Daga naku Halifa. Dan Allah ku riƙa sharing in na ba da bidiyo, in na muku ba ku sirri, shi ke sa gobe in ba da wani. Kuma ni ban ba da sirri na faɗa sai ingantacce. In na ba da, za a iya jarabawa. In Allah da za a samu biyan buƙatar dacewa. Allah ya bar mu da annabi. Ne ma kowa fatan alkhairi. Ma Allah godiya. Ai sharing dan al'umma sayyidina Rasulullahi ta ƙara. Halifa ke magana. Bai da wahala. Iya wannan ganyen zaka zo ka balla, wannan ruwan da yake ɗiga na tumfafiya sirrin mallaka ne na yankan shakku. Ruwan da yake ɗiga, zaka zo da kuɗin ka ₦1,000 ko ₦500 ko 200. Idan ruwan nan ka ballo yana ɗigan nan haka, in ka karyi ganyen nan haka misali, ga ruwa suna ɗiga a jikinsa, sai ka ɗora akan wannan kuɗi, sai ka goggoga ka mulke wannan kuɗin, sai ka ba su su sha iska. In sun sha iska, wanda kake son ka mallaka za ka ɗauki wannan kuɗin ka ba. In mace ce, in namiji ne, in babba ne, in ma tsoho ne, kowa ka ba, alfarman Muhammadin Rasulallah, Allah zai mallaka maka rayuwarsa in Allah ya yarda. Iya wannan kaɗai ruwan nan na tumfafiya, da niyyar zaka zo yi, da niyyar kana so Allah ya dawo maka da hankalinsa a kanka, kawai ka zo akara maka Allah ka ga ganyen tumfafiya, wannan ruwan nata da ke jikinta za ka goga ma kuɗin, sai ka bari shi sha iska. In sun sha iska, sai ka ɗauka sai ka bashi.
Na ba ku arzikin manzan Allah, in Allah ya yarda, da izinin Allah za ka ga soyayya da baka yi zato ba ko tsammani a gurin wannan bawan Allah. Ina yi ma kowa fata.